To fa, Allah ya toni asirin wani soja wanda yake ɗaukar makamai, magazine da kayan yaƙi yana siyarwa 'yan bindiga. Wanda a yanzu haka mun zo muku da bidiyon wannan soja a lokacin da 'yan uwansa sojoji suka kama shi da aikata wannan mummunan laifi. Ya karɓi hukunci ba kaɗan ba a hannun 'yan uwansa sojoji, inda suka mai mugun duka suka ɗaɗɗaure shi a wani bidiyo da muka zo muku da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Duk wanda ya shigo cikin wannan tasha, na san zai so ya kalli bidiyon wannan soja da aka kama shi, kuma za mu saka muku shi a wannan tasha tamu ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Amma kafin zuwan bidiyon, dan Allah, inda wannan shine zuwanka na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Bari dai mu saka muku bidiyon domin ganin yadda sojojin suka yi wa ɗan uwan nasu hukuncin. Kamar yadda kuke kallon wannan bidiyo, shine bidiyon sojan da aka kama da wannan mummunan laifi. ‘Yan uwansa sojoji ne suka kama shi da wannan laifi da yake ɗiban makamai yake siyarwa 'yan bindiga da kuma bullet bullet yana kaiwa 'yan ta'adda. Wannan soja ya ci amanar aikin soja kuma ya ci amanar ƙasa tamu ta Najeriya, kamar yadda kuke kallo a wannan bidiyo. Bidiyon yana da tsayi kuma 'yan uwansa sojoji sun mai hukunci, amma ba zai yiwu mu saka muku complete bidiyon ba saboda YouTube za su cire. Amma kamar yadda kuke kallo dai, wannan sojan shine wanda ya aikata wannan mummunan laifi, kuma 'yan uwansa sojoji sun ɗaure mai hannaye, gashi nan kuma sun ɗaure mai da bulalai a hannunsu, za su dake shi kamar yadda suka dake shi ma a bidiyon. Wannan soja yana ɗaya daga cikin maciya amanar ƙasa kamar yadda kuka gani a wannan bidiyo, domin kuwa ya ci amanar aikin soja kuma ya ci amanar ƙasa tamu ta Najeriya. Da shi ake haɗa baki yake ɗiban makamai yake siyarwa 'yan bindiga domin su ci gaba da gudanar da ayyukansu a faɗin ƙasar. 'Yan bindigar kuma suna aikata munanan ayyuka ne a yayin da suke ci gaba da kashe mutane, suke zama barazana ga al'umma a faɗin ƙasar ta Najeriya. To gaskiya dai wannan aiki da sojan ya aikata ba ƙaramin aiki ba ne ba mummuna a faɗin ƙasar tamu ta Najeriya. Akwai irin su da dama wanda suke munafurtar aikin soja da kuma ƙasar tamu ta Najeriya. Allah ya tona musu asiri ga baki ɗayansu. Domin iya asiri da Ubangiji ya tona, wannan babban nasara ce aka same ta a ɓangaren na aikin force. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala duk sauran munafukan da suke aikata irin wannan munanan ayyukan, Allah ya tona musu asiri. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wani cikakken rahoto da muka maka? Ya kamata ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuwa muna yin duba duk sakonnin ku da kuka saba ya mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin kasancewa da labaran duniya. Mun gode sosai da sosai da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.